اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به إن الله كان عليكم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan yammaci ta Asabar 25 ga watan biyu, hijiran manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1448, wanda in ya tabbata yau muna 8 ga watan 8, miladiya ta yawan Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2026. Kamar yadda muka saba karatu a wannan masallaci mai albarka wanda ke ƙarƙashin kulawan Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a anguwan bayan gidan kaji da ke babban birnin lafiyar kutan jihar Nasarawa, wanda duk rana irin cewa muna karanta wannan littafin mai albarka Usulus Salasa, wanda a satin da ya gabata mun ƙara shi Usulus Salasa ɗin, mun shiga shuruɗus sala, wanda mun ƙara shi shuruɗus sala ɗin, wanda mun shiga abubuwan da malam ya kawo mana wanda yake warware alola, wanda idan mutum ya alola sai ɗaya daga cikin wayannan abubuwa ya faru da shi, alolansa ya lalace. Wanda insha Allah za mu tashi farillan alola. Kamar yadda muka sani a karantarwar addinin Musulunci, idan aka yi bayanin tauhidi, to sai a yi bayani kuma na ginshiƙin ibada ɗin, shine sallah. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafe shekara 13 a garin Makka, ko shekara 10, manzon Allah yana kira zuwa ga tauhidi saboda muhimmancin tauhidi, kamar yadda muka yi bayani a satin da ya gabata. Bayan wannan kuma aka farlanta ma wannan al'umma sallah tun a garin Makka, wanda ya tabbata Aisha ta ce a garin Makka gaba ɗaya salloli ana su raka'a biyu ne. Amma da aka koma Madina sai aka mai da azahar da la'asar da isha'i raka'a huɗu, magariba kuma aka mai da shi raka'a uku, asubahi aka bar shi a raka'a biyun shi. Aka tabbatar da raka'a biyun nan mai raka'a huɗu, aka tabbatar da raka'a biyu a halin tafiya, kamar yadda Aisha, Allah shi ƙara mace yadda, ta yi bayani cikin hadisi ingantacce, wanda haka suke jerin a cikin Alkur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya fara umarni da a kaɗaita shi da bauta. Allah ce: "Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun." Wannan umarni ne da Allah subhanahu wata'ala ya fara yi a cikin littafinsa Da kaɗaita shi da bauta. Bayan wannan kuma sai Allah subhanahu wataala ya biyo da tsaye da sallah da ba da zakka, aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Haka dama arkanul islam din suke. A can kuma gaba Allah subhanahu wataala ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Sai Allah ya biyo baya kuma da walillahi ala nasi hajjul baiti man istada ilayhi sabila. Wannan su ne arkanin islam gabaki ɗaya. Kamar yadda manzo Allah ce buniyal islam ala khamsin: shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa sawm Ramadan wa hajjul baitil wa hajju baitillahi man istada ilayhi sabila. Mala ce wa amma furuduhu fa sittatun. Farillan alwala guda shida ne. Wannan fahimta ne, ina ba mun fahimta, fahimta ne, ko yana istinbadin ahkam ne yanda hukunce-hukuncen suka bayyana mushi. Ina ba ta mun fahimta. Na mala ce gasalul waji, wanke fuska yana daga cikin farillan alola. A karatun baya malam ya faɗa mana cewa a lokacin da kake alola ka ringa bibiyan hukunce-hukuncen alola. Bi ma'ana ka san matsayin wanke fuska, ka san matsayin wanke hannu zuwa wuyan hannu, ka san matsayin wanke hannu zuwa gwiwan hannu, ka san matsayin shafan kai, ka san matsayin dawowa da shafan kai, ka san matsayin shafan kunne, ka san ya ake shafan kai, yaya ake dawowa da shafan kai, yaya ake shafan kunnuwa, da wasu yatsu ake shafan kunnuwa. Sannan da wani yatsu ake tsefe yatsun kafa a lokacin da ake zuba ruwa ake wanke yatsun kafa. Don da dama mu irin wa'annan hukunce-hukuncen yawanci ba mu cika damuwa da mu nemi ilimin su ba. Sai yan kaɗan daga cikin wani zaka ga da hannun hagun da ya wanke kafan dama, kafan dama, kafan hagun kuma ya wanke shi da kafan da hannun dama. Bai san da wani yatsa ma ake tsetsefe yatsun kafa ba, alhali hannun dama ya wanke kafan dama, hannun hagun ya wanke kafan hagun. Sannan da wani yatsa ake tsefewa, da wani yatsa manzo Allah ke tsefe yatsun kafa a lokacin da yake wanke kafansa, shine da yar kurunsa ita ce hinsari. Wayannan yatsun gaba ɗaya ana aikin ibada da su, ko ana aikin ibada da su. A matsayinka na musulmi dole ka san da wani yatsa da wani yatsa ake aikin ibada kaza. Yanzu wani yatsa ne ake yin tahiyya da ita? Da wani yatsa? Sai ya sa ma akwai wannan yatsa sunanta hinsari, binsari, wusɗa, tababa, ifami, ko? Duka akwai aikin ibada da ake da su. Manzo Allah zai tahiyya, in yana tahiyya manzo Allah yakan dunkule wa'annan yatsun, ko? Sai ya yi haka da wannan babban yatsa sai ya gwada wannan. Amma aksari manzo Allah idan ya yi haka yana motsa ta. Ina ba da mun fahimta. In manzon Allah baya motsa ta kuma yakan yi haka. Kun ga shi kowane yatsa da aikinsa ko? Wayannan yatsu guda ko ana dunkule su haka a lokacin da za a yi tahiyya, ko? Wannan ana nuni da ita, wannan kuma ana danne sauran yatsun da shi. Mai dole a matsayinka na musulmi ka san irin wannan hukunce-hukuncen. Dole ka san irin wannan hukunce-hukuncen. In baka sani ba to ka nemi ilimin da za ka sani, ka iya ba da a cikin awa 12. Allah ya baka awa 12 ko? Yanzu Allah da ya baka awa 12n nan fa, A cikin awa 12n nan, salloli guda nawa ne? Yini da dare ba guda biyar ba ne? Salloli guda biyar ɗin nan gaba ɗayansu za su ɗauke ka awa nawa? Ba zai kai awa ba. Ko a ce kowane sallah da minti 10, minti nawa kenan sallah biyar? 50 ko bai kai awa ɗaya ba cikin awa 12. Allahn da ya baka awa 12, sai ya ce yana buƙatan ka bashi awa ɗaya. Allah ba za ka bashi ba? Duk fa sallolin nan ba za su wuce awa ɗaya ba, minti 10 10 ma minti 50 ne, bai kai awa ɗaya ba. To yanzu ba za ka iya ba mu Allah lokacinka awa ɗaya ba da ya baka minti 10, da ya baka awa 12? Ba za ka iya ba da minti 30 ko awa ɗaya a cikin awa 12 don amfanin ka ka fahimci addini ba? Ga malamai ba suna nan a zaururruka, ko? In ka je za ka ɗauki littafi ka je ka yi karatu. In Kur'ani ne baka iya karanta ba, za su karantar da kai. In ka iya karatun Alkur'ani, littattafai da baka iya ba, za su karantar da kai. Saboda su sun yadda aikin annabawa suke yi shine isar da saƙon Allah. Amma ba duk da haka a cikin al'ummar musulmi da ga akwai wanda bai iya karatun Kur'ani ba. Musulmi yana da wani littafin da ya wuce masa Kur'ani? Babu. Amsa shine babu. To da aka ga wani bai iya karatun Alkur'ani ba, kowa bai san lokacin da zai koya ba. Kaga wannan ba ƙaramin asara ba ne. Alhali makasudin halittanka da halittana da halittan kowa shine bautan Allah subhanahu wataala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yud'imun. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Makasudin halittar mutum shine bautan Allah. Kasuwancinka yaya Allah ya ce ayi, mu'amalanka da iyalinka a gida yaya Allah ya ce, yaya manzon Allah ya karanta. Mala ya ce wa minhu al-madmala. A fuska ai akwai kurkuren baki, akwai kurkura baki. To da dama mun kuskuren da muke a alola shine a wajen kurkura ya tsawa ya ce sa ya
Kafin ka fara alola ne da ka sa yatsanka in ka ga dama. In kana da ashwaki, kafin ka fara alola sai ka goge bakinka da shi. In ka shiga alola me ake kurkurewa ake yi. Ina fatan mun fahimta. Ya halasta kafin ka fara alola sa yatsanka a bakinka, a haƙwaranka, ka goge haƙwaranka. Sa yatsanka a haƙwaranka, ka goge haƙwaranka fes. In kana da ashwaki kai aswaki. In aka zo alola kurkurewa ake yi. Ina fatan mun fahimta. Sannan wal istinsha, akwai shaƙarwa da facewa. Duwa ina ake yi? A fuska ko? Amma su ba su daga cikin me farillan sallah, kamar yadda yawanci malamai suka kawo ko? Ai farillan alula, farillan alula. A mala ya ce a cikin fuska din ai akwai kurkuren baki, akwai shekawa, akwai facewa. Mala ya ce wa haddihu tulan, iyakacinsa wajen tsayi, wajen da zaka wanke fuskarka, min manabitin sha'arin ra'asi, daga farkon matsiran gashin kai yanda aka saba na al'ada. Ina ne nan ko? Ai shi ne ko? Ba wai farkon matsiran gashin kai ba, wani baya da gashi ma akan shi ko? Wani kuma yana da balatin ne irin wanda rabin kan ne akwai gashi. A'a, matsiran gashin kai yanda aka saba na al'ada ya yake shine nan ko? To lokacin da zaka wanke fuskanka, tsayin ya zo nan. Wa ardan, wajen faɗi kuma, ila furu'ul uzunain, daura da kunnuwa. Kaga da ka wanke daga nan zuwa nan a faɗi ko? A tsayi daga nan kuma Zuwa nan ƙashin haɓa ko? Shine wajen tsayi. Malam bai kawo ba ne a nan, ai ya kawo sha'arin ra'as ila zaƙani, zuwa ƙashin haɓa nan ko? Haka ake buƙata a wanke fuska. Ba ka wanke fuska iya sha. Ya kamata mu fahimci wannan. In babu wannan ba alola ne. Mu fahimci wannan, in babu ba alola ne. Mala ya ce wa gasalul yadaini ilal murfiqaini, wanke hannaye biyu zuwa gwiwan hannu shi ma me farilla ne. Lokacin da ka wanke hannunka zuwa wuyan hannu shi sunna ne ko? Amma wankewa zuwa gwiwan hannu farilla ne. Kuma ya ake wankewa? Shi ne lokacin da ka zo ka wanke, ka ɗibi ruwanka haka da ka wanke hannun dama, sai ka sa tun daga nan, sai ka ja ka yi ka tsetsefe yatsun haka. Amma ka wanke kawai nan haka, to ina nan kuma? Ai nan lum'a ne. Da wanda ka wanke din sunna ne, to ina farilla? Ina fatan mun fahimta. Haka lokacin da ka zuba ruwa a hannunka dama, da ka wanke hannunka na hagu, sai ka yi me? Sai ka sa tun daga haka, sai ka juya, sai ka tsefe yatsunka. Ina fatan mun fahimta. Na'am. Wa masu jami'in ra'asi, da shafan dukkan kai, shi ma me wajibi ne. Mala ce wa minu, a cikin kai akwai uzunan, kunnuwa biyu ko? Shafan kunne me matsayinsa? Sunna ko? Kame da dawowa da shafan kai me matsayinsa? Sunna. Shafan kai farilla, dawowa da shi me? Sunna. Ina ba ta mun fahimta. Sai wa gasalin rijilaini ilal ka'abaini, wanke kafafuwa biyu zuwa idan sawu, zuwa idan sawu. Idan sawu dai shiga ciki ka wanke shi. Bayan da ake samun wasu wai shafan kafa suke ba, wai saboda me yasa? Allah subhanahu wataala ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsa'u bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. An kaga zaka shafi kafanka, sai in kafanka akwai huffi. Amma idan kafanka tangararau ne haka, zaka wanke kafan ne. A lokacin da zaka sa huffi ma sai ka yi alwala ka wanke kafanka, sai ka sa huffi. In ka zo da ka sake yin wani alwalan, to kafanka akwai huffi. In ka zo ba ai ka cire huffin ba, a sai ka shafi kan huffi din. Kuma shafan huffi din yana yin expire ne idan ka wuni kana shafa ka kwana. Washe gari in kana mazaunin gida ne, sai ka cire huffinka, sai ka sake yin alola. In halin tafiya ne kuma, yini 3 da dare, kaga kwana 3 kenan ko? Amma idan janaba ya same ka, ko da a rana ɗaya ne a gida ɗin, in janaba ya same ka, to yanzu dole za ka cire wannan huffi ɗin, ka je ka yi me? Ka je ka yi shafi, ka je ka yi wankan janaba. Ina fatan mun fahimta. Allah ya sa mu dace. Wanda insha Allah da mu zo bayani a nan gaba. Na mala ya ce wa tartibu wal muwala, jerantawa da bibiyan hukunce-hukuncensu. Lokacin da kake wanke fuska, ka san matsayin wanke fuska. Lokacin da kake wanke hannu, ka san matsayinsa ko? Ai a farkon karatunmu na Usulus Salasa mun yi bayanin cewa malam ya ce wa ma'arifatid dinil Islam bil adilla ko? Da sanin addinin musulunci da dalilai. Ko da ba za ka iya kawo da ayan Alkur'ani kai tsaye ba, amma ka san kaza a sallah hukuncinsa kaza. Inda za ta tambaye ka me matsayin ruku'i,
A matsayinka na musulmi da ka ce ruku'i wajibi ne ko ka ce farilla ne ko? Me matsayin kabbaran harama? Ga matsayinsa. Me matsayin sallama a sallah? Ga matsayinsa. Me matsayin kaza? Ga matsayinsa. Ko da ba za ka iya kawowa da ayan Alkur'ani kai tsaye ba, inda misali da ka iya manta rukuya raka'an farko, sai da ka zo raka'a na uku sai ka tuna ai baka yi rukuya raka'an farko ba. To yanzu ka san yadda za ka yi, ka san wannan raka'a din babu ita, sai ka kawo wata raka'a sai ka sujada kafin sallama ko? Amma idan ka manta sunna ne kuma, kaman karatun sura bayan Fatiya, shi babu wani raka'an da zaka sake kawowa. A'a, da ka yi me? Da ka yi sujada ne kafin sallama. Haka ne ko? Saboda me? Saboda ka yi ragi. Kaga karatun sura bayan Fatiha me matsayinsa? Sunna ko? To duk wa'ina matsayinka na musulmi wani ba iya ɗauke mu wani, kowa sai ya san su. Wanda in Allah ya da idan muka gama wannan littafi, Allah ya ara mana rayuwa, Allah ya kai mu, muna gama wannan littafi sai Musa sifatu salatin nabi, siffan sallan annabi tun daga kabbaran harama har zuwa sallama, kaman kana ganin annabi lokacin da yake sallah. Ina fatan mun fahimta, don da daman mu yawancin mu muna da kishin ruwan haka. A sujada wani zaka ga sujadansa a nan yake yi, hancinsa ba ya taɓa ƙasa, kaga ba sujada, ba sujada, saboda manzo Allah ya ce umirtu an asjuda ala sab'ati azumin, an umurce ni sujada ne akan gababuwa guda bakwai. Sai manzo Allah ya ce aljafatu wal anfu, goshi da hanci. Sai manzo Allah ya ce da tafukan hannu guda biyu, da gwiwoyi guda biyu, da gefen digadigan kafa guda biyu. A lissafin manzon Allah goshi da hanci abu ne ɗaya. Ina fata mun fahimta. Tafukan hannaye guda biyu uku kenan, gwiwoyin kafa guda biyu nawa kenan? Biyar. Gefen digadigan yan yatsu guda biyu nawa kenan? Bakwai. In ɗaya bai taɓa ƙasa babu sujada. Kaga ashe me muna kishin ruwa karanta da mu irin siffan sallan annabi. Sannan manzo Allah ya jira baya buɗe kafafuwansa, a yana haɗa digadigansa ne waje guda, kamar yadda Abdullahi da Abbas ya ce wa kana yarussu rukubatai manzo Allah, wa kana yarussu yadai manzo Allah yana haɗa tafukan kafansa a lokacin da yake sujada. Sannan har yadda manzon Allah yake sanya tafukansa inda ya sujada, manzon Allah sai da aka rawaito mana. Wani lokaci yana sa daura ba kaɗan, wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daura da kunnuwansa. Sannan baya shimfiɗa damatsunsa kamar yadda zakuna suke shimfiɗa hannayensu. A yakan shimfiɗa yan yatsunsa sai ya ɗaga zira'ansa. Kaga duk wannan mai muna da kishin ruwan cewa a karantar da mu siffar sallar annabi. Me yasa muka fara karanta abin da yake da alaƙa da tauhidi? Saboda in mutum ya mutu babu tauhidi, ya mutu ba musulmi ba. In ya mutu yana shirka, ya mutu ba musulmi ba. Sai yasa muka fara karanta me? Littafin tauhidi. Ai mun buga misali, ko da magabatan mu ma me su ma suke ba littafin su, awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imanihi, ko abin da ya zama
Kan ya gyara imanin shi.
San waye ya cancanci ya bauta masa shi kadai, ba ta yada shi da kowa ba, Allah. In ya shiga cikin damuwa, waye zai roƙa? Allah. In bai saka ba, sai ya je ya roƙi kabari, sai ya je ya roƙi wani bawan Allah mai kawo wanda yake cikin kabari. In bai san tauhidi ba, in ya zo faɗuwa sai ya kira sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga mai ba san tauhidi ba, wane ne ka zo faɗuwa da ka kira sunansa? Allah. Saboda ka shiga cikin damuwa ne, waye da ka kira? Allah. Amman yajibul mutarra iza da wa yake amsa addu'an buƙatar mabukacin ya kira shi? Wa yakshifu su'a, Yake yaye mummuna aiki, wa yaj'alukum khulafa al-ard. Wa yake sanya ku zama shugabanni a bayan ƙasa? Akwai wanda ya isa saka ka zama shugaban ba Allah ba? To kaga in ka san wannan, to ashe kana neman mulki, kaga ba za ka je wajen boka ba. Ba za ka je wajen bokan da zai ce ka kawo bakan jaki a binne da rai, ko ce ka kawo bakan kaza a yanka, ko ya ce ka je ka kawo kaza mai bigi-bigi, ko ya ce ka kawo wata kaza wanda gashinta a ɗage haka yake. Kaga me ka san Allah ne yake ba da shugabanci, sai ka roƙi Allah ba tare da ka yi shirka ma Allah ba. Ba zai ce kazan sai an je an yanka ta a surin tururuwa ba. Bare ci jinin sai an yi rubuta Yasin da jinin a allon ƙarfe. Kaga ka fahimci tauhidi, ba za ka yi wannan ba. Abinda fa manzon Allah ya shafi shekara 13 a cikin garin Makka, ba abinda manzon Allah yake ba da muhimmanci wala sai tauhidi. Saboda duk abin da kake aikata, ko giya ne ka mutu da shi kana sha, wallahi in dai kana da tauhidi, wallahi ba wanda zai ce ga makomanka. A wannan akan fawwala al'amari ne ma Allah. Duk wani laifin da kake aikatawa, in bai kai shirka ba, in ka mutu kana aikatawa, Allah ga dama dai gafarta maka. Amma in ka mutu kana shirka, a to da ka dawama ne wata. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Sannan ba za ka sanya wani zobe ka ce wannan zoben dai kare ka daga bala'i ba. Allah ne mai kare bala'i in dai samu mutum, ko ba Allah ba ne? Allah ne. Ba za ka ɗaura wani laya da sunan cewa wannan layan dai maka wani tasirin da zai kare ka wani fitina da ya same ka ba. Kaga sai ka bi karantarwar manzo Allah. In manzo Allah ya waye gari, me manzo Allah ya karantar da a faɗi? Bismillahi allazi la yadurru masmihi shay'un fil ardi wala fis sama wa sabi'a. Manzo Allah ce in ka karanta da safe so uku, Allah zai kare ka tun daga safiyan har yamma. In ka karanta da yamma, Allah zai kare ka tun daga yamma har gari ya waye. Manzo Allah ya karanta da in ka zo ka kule ƙofar gidanka, ka ce bismillah ka kule, ba wanda zai buɗe ƙofar gidan sai kai. To amma ina muka sake irin wannan karantarwa? Kaga mutum ya je wai an haɗa masa wani asiri da ƙahon rago, an sa wani tsummo kara na shirme a cikin ƙahon rago, an naɗa bakin ƙahon ragon, wai an zo Allah an rataya masa a ƙofar gida maganin barayi. Shi yanzu inda ragon yana da yanda zai yi zai kare kansa, da yadda yanka shi. Wa yake son barin duniya an ba dole ba? Kaga sai kaga wanda yake wannan, kaga hoton shi. To wannan manzon Allah ya mace Allah tabbata gare shi ya tabbata a garin Makka, abinda manzon Allah fa yake kenan. Haka ake buƙatar kowane ɗaya daga cikin mai kasance ya gyara alaƙar tsakaninsa da mahaliccin shi. Kar ka kuskura ka mutu kana shirka ma Allah. In ka mutu kana shirka ma Allah, yanda Fir'auna dai dawwama wuta ka da ka dawwama. Amma wallahi duk laifin da kake aikatawa, wallahi in bai kai shirka ba, in ka mutu a matsayinka na musulmi, wallahi ba wanda ya ce ga makomanka. Amma duk wanda ya mutu ba musulmi ba, wallahi makomansa wuta ne. Amma duk musulmin da ya mutu, duk laifin da yake aikatawa, wallahi baka isa ka ce makomansa wuta bane. Ana jingira al'amuransa zuwa ga Allah. Allah ya samu dace. Malai ce wa dalili qauluhu ta'ala, dalili shine faɗin Allah maɗaukaci, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, idza qumtum ila salati, in kun tashi nufin yin sallah, faksulu wujuhakum, sai ku wanke fuskokin ku. Kaga alula kenan ko? Sai manzo Allah zai mace Allah tabbata gare shi ce wa aydiyakum ila almarafiqi, sannan ku wanke hannayenku zuwa gwiwan hannu, wamsa'u bi ru'usikum, sannan ku shafi kawukanku, wa arjulakum ila alqabaini, sannan ku wanke kafafuwanku zuwa idan sawu.
Ba wa arjulakum ila al-ka'baini, kafafuwan ku ku shafe su ba. In ka ga zaka shafi kafanka, to akwai wasu ɓangarori na Shi'a, ba dukansu ba, akwai da su shafan kafa suke yi ko ba sa hufi ba. Wannan kuskure ne. Manzo Allah ya ga wani ma bai wanke kafansa ba, ya ce wailun aqaminan nar, bone azaba ya tabbata ga wanda bai wanke kafansa yanda aka ce, azaba ya tabbata a gare shi. Kaga me yake gwada maka? Ashe kafa wanke shi ake yi. Ina fatan mun fahimta. Allah ya sa mu dace. Malai ce wa dalilin tartibu hadis, dalilin jerantawa shine da hadisin da manzo Allah ya ce ibda'u bima bada Allahu bi, ku fara da abin da Allah ya fara. Kaga daga dama sai hagun ko? Na'am. Malai ce wa dalilin muwala, dalilin bibiya ɗaya bayan ɗaya, sai ka wanke fuska, kai kaza, kai kaza, kai kaza. Malai ce hadisu sahibul lum'a, hadisin mutumin da ya bar wani guri bai wanke ɗin nan ba a zamanin Annabi. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu lamma ra'a rajulan fi qadamihi lum'atun lum'atan qadar dirhami yan yusibbul ma. Manzo Allah ya ga wani mutum a kafansa akwai wani guri kamar dirhami, kamar ka ce kwabo. Ko ina ga matasan nan ba san kwabo ba, sai sun gashi a kasuwa, ba maki ba su kashe ba. Ko yawanci matasa ba su kashe kwabo ba, sun zo sun samu kuɗi ne na takarda. To kaman kwabo, ko ka ce kaman silai, ko na kamar wanda ba su kai shekara 20 da wani, yan shekara 20 da wani ba za su san kwabo ba, su kashe kwabo ba, sai dai su gani. Kamar yadda wanda bai kai shekara 60 ba ba zai san kwabo mai huji ba. Na ga sai irin wancan malami ne da wanda za san kwabo mai huji, kamar mu ba za mu sani ba. Ina ba da mun fahimta, saboda kwabo mai huji ina ga a labarin da muka samu ai an bar kashe shi ma na ga zamanin Gawan ne ko kafin Gawan. Kuma sai dai irin wancan malamin da wancan malamin su ne wanda muna kira su da su kashe kwabo mai huji, amma kamar iri na sai dai mu gani a kasuwa. Ko kamar yanda dan shekara 20 da wani abu bai kashe kwabo ba, sai dai gani a kasuwa. Ina fatan mun fahimta. To kamar misalin ka ce kwabo, manzo Allah ya gani a kafan wani bai samu ruwa ba. Ya ana sai manzo Allah ce je. Amma malamai sun kai komo kan cewa in mutum ya manta wani guri bai wanke ba, sai ya je ya wanke. In kuma ya yi yawa ya rasa ina ne bai wanke din ba, ga wajen da bai wanke ba sun yawa, sai ya sake alola. Ina fatan mun fahimta. Ba kuma dan ka ga wani guri baka wanke ba sai ka lakaci yawu ka sa. A'a, sai ka je ka da ruwa ka wanke. Ina fatan mun fahimta, don ana samun wasu haka. Allah ya samu dace. Wajibu wa at-tasmiyatu ba dhikr, sannan yin bismillah wajibi ne a fahimtar malam. Ka manta baka yi bismillah ba, to yanzu ka tuna kana cikin alola, wajibi ne. Ai masa idan in mutum zai fara alola ce bismillah ko? Manzo Allah ya ce la wudu'a liman lam yazkur ismallahi alaihi, babu alola ga wanda bai ambaci sunan Allah ba. Kaga lokacin da zaka fara alola suka ce bismillah, ce da sunan Allah dan fara wannan alola. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu amri dhibalin, kowane abu mai yankakken albarka ne in ba a fara shi da ambaton Allah ba. Sai sa da me zaka ce? Wala haula wala quwwata illa billah ko? In ma ka dawo daga gida, da ka shiga gida me zaka ce? Bismillah walajna wa bismillah kharajna wa ala allahi rabbana tawakkalna ko? Rabbina tawakkalna wa ala allahi rabbina tawakkalna. Me mahallin shahidin mu shine bismillah, ambatan suna da kai musulmi Rayuwanka na da bambanci da wanda ba na musulmi ba. Komai naka kana tuna Allah. Sai sa kana ganin gawan musulmi zaka ce, "Kai, wannan gawa gawa ne mai kyau." Je ga gawan wanda ba musulmi, da ka ga ba kyau, ba kyau din gani. Ashe ba gatan da Allah dai maka wallahi irin gatan musulunci. In ka rasa komai Allah ya baka musulunci, wallahi ka yi riba. Amma wala duk abin da zaka samu baka samu musulunci ba, wallahi ka yi asara. Eh, kawai abin da yake kan kowane musulmi shine ya san yadda zai bauta ma Allah din. Allah ce, "Ta'rifuni qabla an ta'buduni," ko? Ka san da kafin ka bauta min. Kar ka yi sanin Allah wata mata wanda ba musulmi ka ce, "Kin san Allah kuwa wance?" Ce, "Ai ni ne na san Allah ma, ga gida, ga gida, ga gidanmu, ga gidan shi." Wai ga gidansu ga masallaci. A ba irin sanin Allah wannan matan ba. A ka san hukunce hukunce na addinin musulunci, me hakkin Allah kanka ka sauke shi. Hakkin Allah shine me? An yi abudu wala tushriku bihi shay'a. Ku bauta ma Allah shi kadai, kar ku haɗa shi da kowa. Eh, kar ka shiga tsanani ka kira sunan wani. Ba a kira sunan kowa in an shiga tsanani sai wa? Allah. Allah ne kadai ake kiran shi, saboda shi Allah koyaushe yana da biyan bukatun bayi, yana cikin biyan bukatun bayi ne. Kullu yawmin huwa fi sha'an, ko? Ya talauta wannan, ya azurta wannan, ya ba mu wannan lafiya, jarabci wannan da rashin lafiya. Sai ya sa ma Allah gyangyaɗi ba ya kama shi, ballantana bacci. La taquzuhu sinatun wala nawm, ko? Gyangyaɗi ma ba ya kama Allah, ballantana bacci. In Allah yana bacci, to lokacin da ka shiga tsanani ka kira, idan ka samu na bacci kenan, ko? Kamar yadda ka je neman wani mai kuɗi a ce maka yana bacci, kai haƙuri sai ya tashi. To Allah baya ma gyangyaɗi, ballantana bacci. Sai yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inda mutanen duniya gaba ɗaya, da na farkonmu da na ƙarshenmu da mutanenmu da aljanunmu, za mu haɗu gaba ɗayanmu a wani ɓangare na duniya, kowa ya roƙi Allah subhanahu wataala abin da yake so, Allah zai ba mu kowa abin da yake buƙata. Sannan na Allah bai ragu ba, sai kamar ka ɗauki allura ka sa shi a cikin teku, babban ruwa kamar ruwan Lagos ɗin nan, sai ka zaro wannan allura. In wannan allura ya rage tekun nan, to ka rage mu mutanen da muke duniya gaba ɗaya mun rage na Allah. Kaga Allah yana da shi da yawa, ko? An sai yasa kawai fa firu ila Allah, gudu je ka wajen Allah. Eh, in damuwa da mai ka maza, wallahi je ka wajen Allah, kira shi da sunayensa kyawawa da siffofinsa maɗaukaka. Sai yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in dai roki Allah, manzon Allah yakan jinjina ma Allah, yakan yabi Allah, yakan kambama Allah. Sai manzon Allah ya ce, "Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta al-mannanu badi as-samawati wal ard ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis." Wani lokacin manzo Allah ce, "Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan." Sai manzo Allah ya shigar da bukatansa. Eh, sai sa manzo Allah ce duk wanda ya rungumi istighfari, in dai ka rungumi istighfari, kana yawan istighfari, to duk kuncin da ka shiga ciki Allah zai yaye maka. Inda sama da ƙasa za su haɗa maka baki, na ka riƙe tambayan ka sai mun zo ƙarshe. Inda sama da ƙasa za su haɗa maka baki, in ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah, ka rungumi istighfari, Allah zai sanya maka mafita. Wallahi ballantana ɗan adam mai jini. Eh, sai sa sake zuciyanka, dogara ga Allah. Kuma ya tawakkal ala Allah fa huwa hasbu wa ala Allah falyatawakkalu in kuntum mu'minin. Ga Allah shi kadai da ku dogara in kun kasance masu imani original. Amma imanin ka akwai kura a kai, rabi da rabi kenan. Kuma ba san mutum yayi ya shiga musulunci rabi da rabi. Allah ya ce, "Ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin." Ina ba da mun fahimta. Malai ce wa nawaqiduhu, Insha Allah a nan da mu tsaya. Abinda na faɗa na daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda na yi kuskure, wanda ya gano kuskuren, ina buƙatar gyara. Kar mu ɗauka a kullum wai na zo karatu don faɗi wani abin da ba ku sani ba. A'a, a'a, kawai tunatarwa ne. Za kan kaji kuskure, ina buƙatar gyara. Wannan wajen zama ɗin na malamai ne, ni kuma almajiri ne, saboda bin umarnin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah ce ballighu anni walau aya, ku isar da abin da kuka ji daga gurina ko da aya ɗaya ne, saboda na ɗan san wani abu ne ɗan kaɗan wanda bai kai rabin cikin cokali ba, sai yasa dan zo in isar da saƙon manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. Sai yasa da ku ga ma muna karatu ina tambaya, saboda ba mamaki ne ma ban sani ba. Ina ba ta mun fahimta. Kar ka taɓa tunanin cewa wai dan zo in faɗi wani abin da ba ku sani ba. A'a, a sai dai kawai saboda menene? Fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah ya sa mu dace. Na me kake cewa?
Malam, mutum biyu ne sun je gona.
Na'am.
Suka je lambu haka, ɗaya lambu an gama aiki, ɗaya kuma ba a gama aiki.
Na.
Sai ka shiga lambun, wani ɗaya sai ya shiga lambun da aka gama aiki, sai ya samu abin da bayan an gama, sai ya samu abu sai ya tafi. Shi kuma ɗayan sai ya shiga lambun da ba a gama ba, sai ya samu abubuwa da yawa, sai ya dawo gida sai ya dafa. To kai da baka samu da yawa sai ya baka, za ka iya amsa ka ci?
Eh, in ba nasa ba ne haramun kenan, ya sato kenan ya ba.
Ya ga gida ya dafa.
Ina ga tambayan ka shine ina hukuncin mutum ya sato abu, ka san abin sata ne, ba ka ci ba, za ka ci ba, ba za ka ci ba. Eh, kuma ka gwada masa cewa wannan abun haramun ne. Manzon Allah ce kullu lahamin nabata bis suqdi fan naru aula biha, ko a wani hadisin kullu lahamin nabata bil harami fan naru aula biha. Duk wani gangan jikin da ya kiba da haramun, to wuta fi dacewa gare shi. An tunda manzon Allah ya sai sa a magabata mu duba mu ga tsoron Allah irin na magabata. Wani ne bai da lafiya, yarsa mata ne guda ɗaya, sai ya tura ta akan ta je gonarsa ta ɗebo masa ganye a yi miya. Ta je ta ɗebo ganye, da aka zo aka yi miya aka kawo masa, yana yin loma da sai ya kira ta ce, ke, wannan ganyen ko na gona ne kika ɗebo duka? Ta ce, eh baba, na gonan ka. Ce, ke duka? Ta ce, baba, na tuna akwai wani ganye da ya fito tsakanin gonarka da makwabcinka, na haɗa da shi. Ce, yawwa, ki ce kin ɗebo min da haramun da wanda ba nawa ba. Wallahi magabata suna kaiwa wani matsayin da in sun yi test ɗin abu na haramun ne, wallahi suna iya ganewa, suna iya ganewa. Saboda me? Alakansu da Allah ya yi kyau. Alakansu da Allah ya kyau. Irin wa'innan alaka ɗin da Allah ake so mu kula. Kar ka kuskura ka bar duniya akwai hakin wani a kanka, balantana ka ci kayan wani, balantana ka zalunci wani. Manzo Allah ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi na gari shine wanda musulmai ƴan uwansa suka kuɓuta daga harshen su, ba dai zage su ba, ba dai gaya musu mummunan magana ba, ba dai aibata su ba, ba dai mika su a zalunci. Wannan shine musulmi na gari, kuma wannan shine da'awan manzon Allah. Ba za ka taɓa jin adawan manzon Allah don mutum yana laifin da ya shafe shi ya kama sunansa ba. Ka gane ko? To haka ake buƙata. Amma idan ka gane cewa duk a lokacin da ka gane abu haramun ne, akwai an baka, ba za ka ci ba. Ga sai na Abubakar yana da bawa, kullum yana zuwa ya je ya kodugo ya kawo masa. Kafin ya kawo masa sai ya, kafin ya ci sai na baka sai ya tambaye shi, a ina ka samu ne? In ya masa bayani sai ya ci. Sai wata rana sai na Abubakar bai tambaye shi ba, kawai sai ya ci. Sai ce, kai, a ina ka samo min wannan abin ne? Sai ya ce, ai a jahiliya ne akwai wanda na masa kulumboto, sai yau muka haɗu da shi sai ya bani hakkina. Sai na Bakar ya ce wa bawansa, ka kawo min na ci baka faɗa min ba. Sai na Bakar ya rinka sa yatsansa a bakinsa, ya rinka sa yatsansa a bakin, sai da ya aman abin da ya ci. Saboda manzo Allah ce kullu lahmin nabata bil sukuti fannar aula biha. Duk wani gangan cikin da ya kiba da haramun, to wuta ya fi dacewa gare shi. Da haka bai dace ka karɓa ka ci ba, sai ka yi masa nasiha. Ina fatan mun fahimta. Allah ya samu dace. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. Allahumma man aradana bi sharrin farud sharru alayhi. Allahumma man aradana bi kaidin fakirhu ya rabbal alamin.
Ya Jabbar ya Qaru ya Zal Jalali wal Ikram. Fa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.